Wannan duk malaman suna sun tabbatar da haka. Saboda haka in ka dubi Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, littafin Hibatullah ibn Hassan al-Lalaka'i, zaka ga yayi babi musamman, babi yayi musamman fi kalamil a'immati fil waqifa, bayanin malaman farko da suka yi game da mutumin da yake shakka, shine alwaqif, wanda yake tsaka-tsaki, shi bai gaskanta ba, shi bai karyata ba, dan tsaka-tsaki. To meye bayanin malaman suna a kansa? Babi musamman yayi, zaka gani a mujallar na farko shafin 323. Shi wannan malami shekararsa 1025 rabuwansa da duniya, so kaga ba na yau bane. Kuma haka al-Imam Usman bin Sa'idin ad-Darimi, al-Imam ad-Darimi, shekararsa 1190 rabuwansa da duniya. Akwai littafinsa da ya rubuta musamman, sunan shi Ar-Raddu alal Jahamiyya. Ar-Raddu alal Jahamiyya, martani ga mabiya ɗariƙar Aljahamiya, su ne masu wannan aƙida ɗin. Za ka gani a shafi na 432. To kuma akwai Muhammad bin al-Hussein al-Ajurri, al-Imam al-Ajurri, shekararsa 1083 rabonsa da duniya. Yana da Kitabu Shari'a. Kitabu Shari'a za ka gani a shafin 87 har.